A duk inda kake, ka zamanto kai ne ambassador na mutanen da kake wakiltar su. Saboda haka ina roƙon mutanen Keffi East su zauna su duba, idan na cancanta su zaɓe ni, idan ban cancanta ba, in wani ya fi ni, su zaɓe shi.
Siyasa rigar 'yanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma kaman kullum, Abdul Kefi ne ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne wanda ya saba tattauna abin da ya shafi siyasa, shugabanci da kuma ci gaban al'umma. A yau mun karɓi bakoncin Honorable Shehu Adam, ko in ce da ku Adam Gwai, ɗan takara mai neman wakilcin Keffi ta Gabas a majalisar wakilai. Honorable, barka da shigowa.
Godiya nake.
Masha Allah. A karo na biyu za ka gabatar da kanka a siyasance da kuma rayuwarka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zan fara da sunan Allah. Sunana Shehu M. Adams, wanda aka fi sani da Shehu Biyayo a Dangwe a siyasance. To, yau da na kasance na tare da Abdul TV, kuma ni mutum ne da na fara rayuwa na tun daga kan primary school zuwa secondary school har zuwa university. A yanzu haka inda nake, na yi aikin gwamnati. Daga kan aikin gwamnati da nake yi, mutane sun kiro ni, sun bani ƙoƙon bara akan cewa in zo in tsaya musu a takara na 2027, kuma na amince. A yanzu haka na ije aiki na, ina kuma takara a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC under my constituency, that is Keffi East constituency kenan.
Masha Allah. Ka kwashe shekaru da dama kana yin aikin VIO. Shin menene ya baka sha'awa bayan ritayanka daga aikin VIO da kaga ya dace kai ma ka fito siyasa?
To, kamar kana na faɗa da farko, ba wai sha'awa na yi ba. Mutane da suka gani ya kamata, ya cancanta, ba kuma na riga na ba na retire ba ne, resign na yi. Saboda yanayin kan da mutane suka sha'awanci ni in zo in tsaya wannan na siyasa, kuma na duba na gani ya cancanta ko bai cancanta ba. Na duba na ga ya cancanta, abun da aka ce maka zo ne ka yi, don ba don na cancanta ba, ba inda za a ce in zo in yi wannan abun. Shi yasa na ba da ƙarfin gwiwa, abun da mutane suka neme ni na ce bari in zo in yi shi. Abun da ya bani sha'awa kenan, ni ma na fito na ci gaba da wannan takarar siyasa ɗin.
Masha Allah. Kai ne ɗan takara ɗaya tilo a jam'iyyar APC. Ba ka da abokin hamayya. Kuma wannan shine karonka na farko da ka fara yin takara a siyasa. Kuma kai ne ɗan takara ɗaya tilo wanda ba tare da abokin hamayya ba a jam'iyyar APC. Shin ana ka ganin menene ya sa jam'iyyar APC ta tsaye da kai kai ɗaya, duk da cewa wannan shine karonka na farko da ka fara yin takara?
To, hasali dai abu da zan ce, ba ni ne ɗan takara ni kaɗai tilo ba. Kamar kana na faɗa, yanayin kan da mutane suka gani, yanayin rayuwa na da ba na shiga harkar kowa, ba na neman mutane da damuwa, shi ya ba mutane sha'awa suka ce in zo, kuma na zo. Duk wanda ya fito yake son ya fito, in ya duba ya gani ne nake takara, sai ya duba yanayin rayuwa na, sai ce bari ya bari ya ƙyale ni, ni in jin tsaya a wannan takarar jam'iyyar APC. Shi yasa ya zama to ni kaɗai ne tilo, ba wai ba wanda za su fito ba ne.
Masha Allah. A naka gani, menene babban abin da ya fi addabar al'umman Keffi ta Gabas a yanzu?
Akwai abubuwa da yawa da ke addabar su. Abin da ya fuskanci maganan lafiya, maganan ruwa da sauransu, wanda ba zan iya faɗan su yanzu ba, amma akwai su da yawa. Amma babban matsala shine maganan lafiya da maganan ruwa, sai maganan kayan noma.
Idan Allah ya sa kai nasara a wannan takara da kake yi, shin wasu abubuwa guda uku ne za ka fi mai da hankali a kai a cikin shekaranka na farko?
Wannan abun da na faɗa guda uku ɗin nan su ne zan mai da hankali a kan sosai ba kaɗan ba. Saboda in ka duba a rayuwa, a social amenities, abun da ya kamata ka fara duba shi kenan. In yau mutum ba lafiya, ba inda zai yi wani abun da ya kamata ya yi shi. Amma mutum na da lafiya, duk abun da kace yi zai yi.
Haka ruwa ma, in ba ruwa shine rayuwa. In ba ruwa za ka ga duk rayuwanka ya zama wani iri. Haka shi ma idan ba noman, kaga rayuwar ma gaba ki za ta zama wani iri. So da dole wannan abubuwan tsaya musu sosai, ya zama to shine ya zama to priority ɗina.
Masha Allah. Mutane da suke fitowa domin kaɗa muku ƙuri'a, mafi yawancinsu mata ne marasa galihu. To sai dai kuma wani abin takaici shi ne, so da yawa bayan sun zaɓe kun kai ga cin nasara, sai kuma ku saka musu irin abin nan da Bahaushe ke cewa ka tura mota ya dawo ya baɗe ka da hayaki. Shin idan kai Allah ya kai ga wannan nasara, akwai wani tanadi wanda Shehu ya yi wa mata marasa ƙarfi dangane da gwamnati tafiya ko dai a'a?
Wallahi akwai tanaji babba, babban tanaji na mata. Saboda muna da iyayen mata, muna ganin yanayin kan da rayuwar ke kasance musu. To yana ɗaya daga cikin abun da ya dame ni. Da aka neme ni in zo tsaya wannan takarar, na ce kai, ko ba saboda komai, saboda wayannan taliki halin da suke shiga, bari in fito in tsaya in roƙi Allah, Allah ya kai ni wannan wurin. Kuma ya kai ni, ba abu da zan fara duba sai irin wannan abubuwan da mutane suke yi, kamar mota lodi, sai ka je hawa kuma sai ga direba ya gudu ya barka da hayaki. Ina so mu tabbatar wannan abu ya zama to abun da ba zai sake kasancewa kuma cikin garin Keffi ba.
To Allah ya cika muradi.
Amin.
Matasa suna fama da rashin aikin yi. Wannan shine babban ƙalubalen da yake damun matasan mu a yau. Shin idan Shehu ya kai ga cin nasara, akwai wani shiri wanda ya yi wa matasa wanda zai rage musu raɗaɗin rashin zaman banzan da suke yi, ko wani shiri na sama musu aikin yi, ko kuma dai ya abin yake?
Shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da na zana. Wanda zai zamanto abubuwan da ya kamata mu duba shi. In ka je cikin gari yanzu, za ka ga yanayin kan da yaran mu ke yawo, ko in ka je social media za ka ga inda yaran mu suna zama ne kawai banda rubuce-rubuce a cikin social media ba komai. In ba don rashin aiki ba, duk wani abun ba zai kawo haka ba. Za mu nemo hanya, ko baka shiga gwamnati ba, ko baka samu aiki a gwamnati, mu tabbatar mun kawo wani abubuwan da zai zamanto ya rage raɗaɗi ma mutane, ya zamanto duk wani abun ya zamanto an daina shi.
Masha Allah. Wasu mutane suna cewa masu takarar majalisa suna kusantar mutane ne a lokacin da suke neman zaɓe, amma kuma da zaran sun kai ga cin nasara, to fa shikenan, sai su yanke hulɗa da mutane, wanda ganin su ma yana yi wa mutane wahala. Shin me Shehu yake da shi akan wannan maganar wanda zai nuna cewa eh, shi Shehu ya bambanta da sauran waɗanda suke wakiltar su a majalisa?
A wannan lokacin ma mutane ya kamata su san ko wane ne Shehu. Saboda inda na fito, wajen aikin da na fito, wuri ne babban wuri. Kuma tun da nake a wurin ban taɓa nuna ƙyama ma jama'a ko mutum ya kira ni a waya in ƙi ɗaukan waya ba. In ka ga ban ɗauki wayanka ba, sai dai ƙila ba ni kusa da waya ko kuma ina wani abu. In kuma na zo na gani, zan zo zan kira in tabbatar meye dalilin kira ɗin. Tun daga wurin da nake aiki kenan. Saboda a duk inda kake, ka zamanto kai ne ambassador na mutanen da kake wakiltar su.
Wannan gaskiya ne.
A wajen aiki kenan ma da nake tukuna ma. Shi ya sa wannan abubuwan da ke faruwa da 'yan majalisa, idan sun tafi ba za su tuna mutanen da suka zaɓe su ba. A lokacin in Allah ya yarda, wannan abu roƙon Allah nake yi, ba zai ma faru ba. Ko abin da mutane ke tunani ba zai yiwu ba. Zan zamanto wakilin mutane, saboda akwai abubuwan da ya kamata gwamnati take yi ma 'yan majalisa da ya kamata su ma mutane, amma in mutum aka ba shi, sai ka ji ya zo yana a tukuburi akan cewa ai shi ne ya maka, bayan wannan abun da ya maka shi hakkinka ne da ya kamata ka mishi, ba ka mishi ba, ka mishi kuma kana mishi, kana faɗa mishi abubuwan da bai kamata ba. Gaskiya yanayin abubuwan da nake gani kenan, muke son mu canza narrative ɗin gabaki ɗaya completely in Allah ya yarda.
Masha Allah. A matsayin kan ɗan majalisa, ta yaya za ka haɗa kai gwamnati domin kawo ma al'umman Keffi ta Gabas ci gaba?
Eh, haɗin kai gwamnati shine sai ka duba inda gwamnati ta fuskanta. Gwamnati mai son jama'a ne, gwamnati mai son ma al'umma aiki ne. In ka lura ka ga haka, kai ma sai ka ba da haɗin kai 100%, ka tabbatar ka goya ma wannan gwamnati baya, ka ba da shawarar abubuwan da ya kamata ka san mutane suke so, kuma idan aka musu za su daɗi a rayuwarsu. Saboda ko da gobe an zo nemo wani ba gare su, ba ma sai an nema ba, za su yi shi.
Wannan gaskiya ne. Menene ya bambanta Honorable Shehu Adam, ko in ce Adam Goyi, da sauran 'yan takara da suke takarar wannan kujerar?
Gaskiya Abin da zai ce gaskiya, akwai bambanci. Ba bambanci. Abin da sana ce akwai bambanci, ni sabon ɗan takara ne. Su kuma sun yi da, ko suna neman su ƙara ne. Bambanci na da su shine, Allah ya yi ni mutum ne mai son jama'a. Su ma suna da son jama'a, amma kila nawa ya bambanta da nasu, saboda ni a kullum ƙofa na buɗe yake. Duk wanda ke neman sunan abu na taimako, wani abu na kan shi don Allah, ba don matsin siyasa ba. Saboda na duba a addinance, an ce duk abin da kake da shi ka ɗauka ka ba wani, kai ma gobe Allah zai baka, zai baka kuma zai ƙara maka. Sai haka shi yasa na ɗauki wannan abu ba don siyasa ba, na kan shi don Allah. Kaga inda na bambanta da sauran kenan.
Idan wani daga cikin 'yan siyasa ya ce Shehu Adam ba shi da gogewar siyasa, saboda wannan shine karansa na farko da ya fara yin takara, wani irin martani ne Shehu zai faɗa akan wannan magana?
To ai duk wanda ya faɗi haka ma ya kuskure. Saboda ni ina ganin ba yau na fara siyasa ba, sai dai kila na fara a garin Keffi kuma a Nasarawa. Siyasa na fara shi tun lokacin Allah ya ji ƙan rai Shehu Yar'adua. Ina siyasa da ɗan uwana a can FCT, lokacin yana matsayin state chairman na FCT na wannan party na Shehu Yar'adua. Muna tafiya tare da shi harkokin siyasa, duk abubuwa na siyasa na san kan da take, kuma na san inda zan tafiyar da ita.
Wannan gaskiya ne. A ƙarshe, menene saƙon Shehu Adam ga al'ummar mazaɓan Keffi ta Gabas?
To, abin da zan faɗa ma jama'a shine su zauna su lura. Wannan wuri, abin da nake nema na ɗan majalisa, ina neman shi ne domin su, ba don kaina ba, ba saboda komin ba. A matsayin ka na representative nasu, ka je ka nemi ka kare musu haƙƙinsu. Duk abin da ya zamanto nasu, ka nema ka ba su. Abin da ya kamata musu musu. So ina roƙonsu su zauna su duba cancanta, ba abin da wani zai zo ya musu roman baki, zan mu kaza ko gobe zan mu kaza, sai lokacin da aka ya tafi kuma ya zama to bai zuwa yi ba. Ni na yi alkawari da yardan Allah, idan Allah ya bani iko, abin da mutane ke tunani na alheri a zuciyarsu, insha Allah abin da zan yi kenan. Saboda haka ina roƙon mutanen Keffi East su zauna su duba, idan na cancanta su zaɓe ni, idan ban cancanta ba, in wannan ya fi ne, su zaɓe shi.
Masha Allah. Masu kallon mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Honorable Shehu Adam, ko in ce da ko Adam ko dan majalisa mai neman takarar wakilcin Keffi ta Gabas a majalisar wakilai. Sai kuma wani lokacin inda za mu sake kawo muku wani ɗan takarar daban. Sa'an nan ku sani cewa wannan shirin ba an ƙirƙire shi ne don cin zarafi ko munanta wani ba, a'a. An ƙirƙire shi ne saboda kowane ɗan takara ya zo ya bayyana manufofinsa ga al'umma, ta inda al'umma za su gane cewa wane ne ya kamata su zaɓa wa kuma wane ne ya kamata ya zama musu jagora a majalisar wakilai. Kada ku manta, za ku samu wannan aikin ne a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Keffi TV. Haka kuma za ku iya bibiyan mu a social handles ɗinmu irin su Facebook, Instagram, TikTok da kuma Twitter wanda ake kira X a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.